Lalace. Bara sirri ne, ikon Allah ne, abu shewa tsira ko hakika lalace. Sai ka so za a so ka, sai ka lamunce, sai wanda ya bada rai a Allah ya kaɗaice. Majubi in ya ganka sai ya gigice, na gano shehu binka babbar nasara ce, sai wanda ya bi ka shi yake samun dace, ko ba gane ba, in ba gane ba basara ta nasara ce. Allah ya san ni ban yi mai shirka ba, ban taɓa lamarin da ba na manzan Allah ba. Alai da sabu ko guda ban ware ba, ban ɗau wancan na ce ya wuce wancan ba. Ni ɗan faila ne, to a sani ɗan faila ba zai shirka ba. Bara sirri ne, ikon Allah ne, abu shewa tsira ko hakika lalace. Musu kuma gaida na gatan sufaye, ramar duk auliya ugatan alaye. A gidanta nan kaɗai ake share hawaye, ita faɗi matasan yan faila mu waye, ba waye waye, ko ma dai mene, dan faila bai kama da sauran jama'a ba, kawai dai abu baye. Tilas mu fito mu ƙara buɗe ɗariƙar mu, don kowa ma ya san me alƙiblar mu. Dan na ga waɗansu na ta yin inkarin mu, burin su kawai su dinga tono aibin mu. Wai sun ce shehu ne ya zamto Allah mu, shehu muke bauta, sun manta me muke kira a wazifar mu. La ilaha illallah, Allah Allah Allah, la ilaha illallah. In dai ka yarda da manzon Allah ne, tilas ka tsaya ka gane gausi shi wane. Shi dai in yas mai san manzon Allah ne, mai ƙaunar alibaiti babban sirri ne, ga kuma kishin sabu babban aiki ne. Shi duk maganarsa daɗi sai je da gane yaren sufaye. Yana son annabi da gaske gausi mu fahimtu, a kullum maganarsa shugaba ce mu li'imtu. Mu so annabi so na gaskiya kuma mu tazabtu. Bayanin ruwar adab da yana yi karatu, a san girman malamin da ke koya karatu. Ɗalibi ya fahimtu, ya san girman shugaba fa ba wasa ne ba. Ba wasa ne ba. Shi in ya siya mace a Allah tuni ba shi, cikin halarar rabu nan ake iya gane shi. Ban san ruhi ya bai wa manzon Allah shi, ya mamaye duk jinin jikin shi da hantar shi, iyalansa da dukiya da duk komai na shi. Yana matuƙar san shi, yana yi mai san da ya ba ita misalin shi. Diwani ya yi baituka ga Rasulallah, yana mai yin godiya gurin sarki Allah, yana tsarkake sirri dan Amina da Abdallah, yana tabbatin haske tun kafin ya yi shela. Allah ya tsarkake karimi sirrillah, yana annabi shine ramar bayan Allah, yana matuƙar san shi, yana san shi da shugaba ake iya gane shi. Bara sirri ne, ikon Allah ne, abu shewa tsira ko hakika lalace. Da sun san faila da ba mai tankawa, ita faila alkhairi ne mar karewa. Amma Allah da ma'aiki shine dacewa, da alkhairai wanda babu mai iya irgawa. Salatul fati da hailala ne farawa, kullum aikin dai, kullum aikin mu babu ranar denawa. Ashe ma jubi ba za ya san marufi ba, in ka ce mai Allah ba zai ɗauka ba, da hanyar tsira ba zai kiyaye gun halaka ba. Dama ai ita faila ba ta ragoce ba, dama duk munkiri ba zai so gausi ba. Duk da hakikar mu, hakikar mu ba za ta sami ƙyale shari'a ba. Masu da gaggen wando su ma sun yarda, sun gano shehu bai da sa'a sun shaida. Domin ambaci shehu can suke cewa jadda, mai kafa ai ya fi gurgun da ke riƙe sanda. Na san da hankali bai mutukar tsada, ba siyansa ake ba, shi duk nutsuwar ka sai fa Allah ya yarda. Ana sa na gujin gubai ja haushin maganar ba, wai shi zai kau da faila ni ko na yi duba. Na gano baban sama muridi ne babba, kishinsa da suturarsa gausi ya duba. Ashe babu abin da gausu ba shi yayi mai ba, ƙarshen lamarin ma ashe bara ma gausu shi ya zamto mai baba. Bara masirri ne, ikon Allah ne, abu shewa tsira ko hakika lalace. Ba mai kin shehu sai mai baki na iyaye, ana gane mai kin gausi tun daga yaye. Bare in dan ya kasanta dan jariri ne, da ya ce in ya in ya to dan faila ne. Idan ka ji kayan hidima bayanin sirri ne, ba zan furta o su yi min inkari ba, a san halin su. Da yawa sun ja da shehu ne suka gigice, wasu ma sun haukace suna banzan zance, wasu na yin tsince tsince wai sun kurmance. Da an tambaya jikinsa amsar faila ce, wai ya faila ce, wai ya faila ce, wai ya faila ce, ashe duk mai ja da shehu sai ya ɗima wuce. Ashe komai in ya girma sirrin gausi ne, ashe farkon tashin jirgi da gausi ne, ashe mota in ta tashi.
Hakika la